Nura M Inuwa wacce ya wallafa a shekarun baya, wacce ya laƙabi da Mata ko 'Ya. Wannan waƙa ta musamman ce wacce shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya wallafa domin faɗakar da al'umma. Shin idan ka kasance kana yin auri saki a rayuwarka, ka kasance mai iya riƙe wato mata da haƙuri da juriya, domin yawan kai zuciya nesa shi ne yake kawo ɗorewar aure a zamantakewar rayuwar aure. Saboda haka wannan waƙa da Nura M Inuwa ya yi, an yi mata fim ƙwarai da gaske. Waƙar ta kasance izina kuma tafsiri ce ga duk wanda ya kasance yana yin irin wannan hali na sakin mata barkatai. Hakan bai dace ba, amma addini ma ya ba da dama idan kana da wato damar da za ka iya yin saki, za ka yi, amma Ubangiji baya buƙatar saki, domin kalmar saki abu ne mai girma. Saboda haka masu saurare, wannan waƙa ta shahararren mawaƙi Nura M Inuwa tabbas tana jan hankali game da yanayin yadda rayuwar mutane take tafiya yau da kullum. Saboda haka masu sauraro, a kiyaye domin gujewa faɗawa irin wannan halaka wacce wannan mawaƙi ya yi mana hasashe, domin fa ana yi a zahiri, daga baya a zo ana da na sani. Kada a manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To masu sauraro, da fatan za ku yi amfani da wannan dama da wannan mawaƙi ya tunasashe ku a cikin wannan lokaci. Dama tun ba yanzu ba an yi waƙar, muna ƙare muku tambihi ne domin ƙara tuna muku irin fa halin da ake shiga sakamakon auri saki. Saboda kamar saurare, kada ku manta ku dinga mana like da kuma sharing a cikin wannan tasha tamu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku rahotanni da kuma waƙoƙi na musamman game da fitattun mawaƙa na wannan zamani waɗanda suke taka rawar gani a gare ku. Sannan ku daure ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayoyinku game da dukkanin bidiyoyinmu da kuma tashar mu mai albarka. Mun gode, mun gode, a huta lafiya tare da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.